Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaban hukumce-hukumce akan darasi na sata, mun ɗauki hukunci na farko, yau za mu ɗauki na biyu kenan, wanda shine bayan ka gamsu cewa eh, da gaske ne an yi wannan sata, to kana so ka san za a samu wannan abin da aka sata ko ba za a same shi ba. Zan ba mu hukunci biyu a taƙaice, a darasin gaba kuma sai mu ci gaba da sauran bayanai. Za ka duba gidan 12, misali kamar nan a ƙasarka da ka buga, da gidan 14, misali wannan gidan da wannan gidan, 12 da 14. In ka ƙirga daga farko zuwa nan 12 ne, zuwa nan kuma 14 ne. To abin da za ka duba in kana so ka san da za a dawo da wannan abin ko za a same shi, sai ka duba nan da nan. In sun kasance nan ka ga shakalai kharijai duka suka fita, to in sun kasance shakalai ne dakilai, to a sa rai insha Allahu za a samu wannan abin. Ko da sawu za a bi ko dai wani irin sata ne, a sa rai da cewa za a same shi. Amma in ya zama kamar haka ne, to amma cire tsammani. Sannan sai abu hukunci na biyu shine in ya kasance gidan shida ya maimaitu a gidan 13, to nan ma a sa tsammanin samuwar wannan abin da aka sata. Kaga bil akhas a nan bai maimaitu ba. In ya maimaitu a wani guri ma ba ruwanka. Abin da dai ake buƙata, gidan shida ya maimaitu a gidan 13. In an yi haka za a samu wannan abin. Akwai maimaice-maimaice da kuma bayani akan wane gidan kaza kaza. Yanzu alal misali, kaga duk darasin abin da ya shafi sata, an ka buga kana neman sanin barawan, gidan bakwai shine ke baka labari cikakke akan barawo da dabarun shi, da mace ce ko namiji ne, wanda a darasin gaba da adadin su zan gaya mana duka wannan insha Allah. Sai mu koma bayani akan gidan 12 dai da kuma gidan 14. In sun kasance shakalai kharijai, na mana bayanin fala turja, zai wahala a samu wannan abin. To in sun kasance sabitai wa sabiti kamar ijtima'i da abin da ya kama da shi, to ko da za a samu bi mashakka ne, da wahala, da wahalar gaske. In kuma ya kasance munƙalabai ne, 13, 12 da 14 suka zama kamar tariki da abin da ya kama da haka, munƙalabin shakali wanda sama shi ya buɗe, ƙasan shi ya buɗe, kamar su ishkaf da abin da ya kama da wannan, to shi ma raja as-sa'ad bi suhula wa nahas bi su'uba. In shakalan sun kasance kamar su tariki ne, kaga suna da alamar sa'ada kaɗan, to a ɗan sa tsammani, amma fa ba garanti. In kuma nahisa ne ya sauka kamar ishkaf da abin da ya kama da shi, kwata-kwata ma kawai a cire tsammani. Sai hukunci na ƙarshe da za mu ɗauka shine in takarrara sabi fil ummahat fa innahu yuzfaru bisariq. Asabi da na ce muku ɓarawo ne, in ya maimaita a ummahat a nan kenan, bayan ka gan shi a nan kaga tariki ne, sai zama ya maimaita a ummahat, waɗannan hudun farko su ne ummahat, to yuzfaru bisariq, za a samu ɓarawon, za a ma kama shi. To wa in takarrara samin, gidan takwas kuma nan kamar kali dakil ya sauka, in takarrara samin fil ummahat, in ya zama kali dakili irin shi a ce misali ya maimaitu, ko ma wani shakali ya sauka maka a gidan takwas, sai kasance ya maimaitu a wannan hudun farko ummahat, to za a samu dukiyar, ma'ana za a samu abin da ya sata, amma ba za a samu barawon ba. Amma in gidan bakwai ne ya maimaitu a ummahat, to za a samu barawon ko da dai ya kashe kuɗin, ko kuma ko da ba a samu abin da aka ya sata ba ma'ana. To in su biyu da gidan bakwai da gidan takwas in suka maimaitu a ummahat, ma'ana aka samu irin abin da ya sauka da bakwai da takwas, irin su duka biyu kuma aka samu a ummahat a fudun farko, to yana nuna ma cewa za a samu barawon kuma za a samu abin da ya sata. Wannan shine a takaitaccen bayanin mu. Amma in takwas ya maimaitu a hudun farko, to za a samu dukiyar kadai, saboda gidan takwas shine baitul malin barawan. In kuma takwas bai maimaitu ba, sai bakwai din ya maimaitu, to kila za a samu barawan kat, amma abin da ya sata ba lallai a same shi ba. To wannan shine ƙarshen wannan darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba, saboda akwai takrar da dama, ko in ci tikrar na maimaituwa maimaituwa wanda zan kawo mana darasin, amma a can gaba kaɗan insha Allah. Yanzu zan mana darasi na gaba ba tare da ɓata lokaci ba.